Bismillahirrahmanirrahim. A kan kishiya, babi na huɗu. In ka je idan antin ta tashi ka yi min flashing sai mu kawo musu abincin ni da yara. Ta ce, ya amsa tare da ɗaukar flask ɗaya yana faɗin, bari na rage muku wannan. Yau Madu ne ya raka ta don Khalifa tun da ta fara shirin zuwa ya faɗa ban ɗaki. Don haka ta sa Madu ya ɗauki flask ɗin suka wuce. Ko da suka shiga yana zaune a falon ta so ta ji motsin shigewar amaryar amma ba ta kawo komai ba. Kaka ce ta fito suka gaisa. Ta ce musu yanzu ko ta shiga ban ɗaki. Yanzu fa ta bar wajen nan har ta shiga ban ɗaki? Baban Khalifa ya ba ta amsa. Kafin su amsa kuma ya miƙe ya ce bari na je na gani. Ya shige ɗakin nata. Ita kuma kaka ta juya ta shige kicin ta bar su nan ba tare da ta ce komai ba. A kwance ya same ta a kan gado. Momi ce fa ta shigo, ki fito ku gaisa mana. Marata ta ɗan riƙe ne, ka bar ta kawai in an jima na shiga wajenta mu gaisa. Ta faɗa tana yatsuna fuska. Oh, to bari kawai na ce ta shigo, ya faɗa yana shirin juyawa. A'a, don Allah ka bar ta, ni ba na son damuwa wallahi, ta kau da kai tana shirin sa kuka. Kwana suka yi kaka da Ummu suna gaya mata yadda kishiyarta ta shirya mata asiri, saboda tana baƙin cikin ita ma ta haihu a gidan. Tun tana tantama har ta yarda. A ƙarshe kaka ta gaya mata ta yi waya da malaminta tun suna asibiti. Ya ce zai fara wani aiki don haka kada su bari Rabi ta ganta har sai ya gama aiki an kawo magani ta yi wanka da shi. Shi ya sa kwata-kwata suka ƙi yarda su haɗu. Yana cikin bata baki kaka ta shiga ɗakin da bokiti a hannunta. Bayan sallama ta ce, "To Alhaji, bari ta yi wanka." Ta dube ta ta ce, "Tashi mu je ke kuma." Nan da nan suka faɗa ban ɗaki suka rufo ƙofar. Ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ya juyo ya fito daga ɗakin yana matuƙar mamaki. Ya same su inda ya bar su ya ce, Ta ɗan shiga wanka ne, in ta fito ma za ta shigo miki insha Allah tunda ta samu lafiya." Suka yi masa sallama suka fito suka bar shi a nan. Tunda suka fita kaka ta fito ta sa shi a gaba tana ta bayanin yadda suke da yaƙinin an yi wa ‘yarsu asiri, kuma bata ɓoye masa Rabi take zargi ba. Gaba ɗaya ta cika masa kai, don haka ya tashi ya fito kada ya makara a kasuwa. Kafin ya fita sai da ya shiga wajen Rabi ya ce mata ta daina dafa masa abinci, za su dinga dafawa. Ita ma ya bar ta tana ta saƙe-saƙe. Ta riga ta bayar an yi mata cefane don ta dafa abincin rana da su. Duk da ta san ba ita ce da girki ba a ranar, za ta yi musu ne dai kawai saboda mai jego. Gaba ɗaya ita sun rikita ta ma, mai gadinsu ta ba wa yayo mata cefanen. Ko da ya kawo mata cefanen sai ta ɗauki abin da take so ta ce ya ɗauki sauran ya kai gidan shi. Ta ba shi ₦1,000 ta ce ya sai shinkafa. Har ƙasa ya zube yana mata addu'a. Ta kasa nutsuwa har ta yi sallar walha. Ta dai zauna ta yi addu'a kuma ta yi niyyar yin sadaka. Bayan la'asar suka fita shi da abokin shi a mota za su je wata gaisuwa daga kasuwa. Suna hanya yake labarta masa abin da yake faruwa. Nan abokin ya ƙara gamsar da shi cewa hakan na faruwa, don shi ma an yi a gidansa. Ya tuna masa da yadda dama ya ce Rabin ta ƙi sakewa da amaryar. Kafin dai su rabu ya fara tunanin lallai zarginsu zai iya zama gaskiya. Zuciyar shi ta dinga tuno masa yadda lallai Rabin ba ta ƙaunar amaryarsa, amma kuwa Rabi ta cuci kanta, kuma ta ba shi mamaki. Ya yi alƙawarin lallai zai bincika. Tun daga wannan lokacin ya fara wani ɗan ɗari-ɗari da Rabin, ta gane ya canza mata, amma ba ta san dalili ba. Don haka sai ta bar shi kawai tunda duk wani haƙƙi nata na aure yana ba ta. ‘Yan uwan shi duk sun zo jaje, haka ita ma Rabin nata ‘yan uwan duk sun zo duba amarya, duk da dai ba su ji daɗin yadda ake musu ba. Ita kuwa amarya Allah ne ya san yawan rubutun da ta sha bayan jiƙe-jiƙe. Ga hayaƙi kala-kala duk na karya asiri da neman tsari. Hatta mai gidan ma sai da aka ba ta abin da za ta yi masa amfani da shi, wai kada a yi mata asiri a jikin shi. Bayan an kwana biyu, amarya ta samu lafiya, su kaka suka yi tafiyar su gida, tunda a faɗarsu yanzu sun gama katange ta, duk abin da aka aiko mata komawa zai yi. Ranar wata Lahadi sai ga Hajiya Sa'a yayar baban Khalifa ce, amma ko ɗaya ba sa shiri da Rabi.
Ita Rabin ba ta san mai ta yi mata ba, amma dai ba ta son ta, kuma ba ta ɓoyewa har kowa ya sani a dangi. A wajen amarya ta sauka kamar yadda ta saba, tun da ya ƙara aure, sai da ta kwana sannan ta shigo wajen Rabin. Ta yi sa'a yaran duka ba sa nan. Da haka ta samu Rabin a falo ita kaɗai. A daƙile suka gaisa duk da ita Rabin tana ta ƙaƙalo fara'a. Bari na kawo miki ruwa. A'a, bar shi ma, na sha ruwan roba a wajen amarya. Ta dakatar da ita tana wani yatsuna fuska. Ta gintse dariyarta ta koma ta zauna. Dama ita ma ba ta so kawo ruwan ba. Bayan ta gama tambayar ta mutanen gidan suka ɗan yi jim. Can Hajiya Sa'a ta ce, "Zuwa ne in gaya miki gaskiyar da kowa ya kasa gaya miki, don ke kin san ba na jin tsoron ki." Rabin ta kawar da kai don ta saba jin irin waɗannan zantukan daga bakinta. Da bata ce mata komai ba ta ci gaba. Tana yi tana nuna ta da yatsa tana yatsuna fuska. Wallahi ki ji tsoron Allah. Shi kenan ke ba za a haihu da mijinki ba? Ta kalle ta da mamaki ta ce, ban gane ba. Daga yarinya ta samu ciki sai baƙin ciki? Sai da kika san abin da kika yi kika lalatar da cikin sannan kika samu natsuwa? Gabanta ya faɗi ta ɗan dake ta ce, Yaya Sa'a, kamar ya? Ta kare mata harara kafin ta ba ta amsa. Za ki tambaye ni mana. An shiga malamai an zubar wa da yarinya ciki ana mana wasu kame-kame. To wallahi baki isa ba. Mallakar ma da kika yi wa mijin naki mun karya alkadarinta. Balle wani abu daga nan ba za ki kai labari ba Rabi. Wallahi Allah ya fi ki. Gaba ɗaya kanta ya kulle tana ƙoƙarin ta gano me Sa'a take son ta ce. Wato ita ma ake zargi akan haihuwar da amarya ta yi babu rai. Lalle kam ta so ta fahimci wasu abubuwa. Hajiya Sa'a ta miƙe. Na gaya miki dai wallahi baki isa ba. Dan an fi ki kayan aiki. Kuma yanda kika haihu insha Allah yarinyar nan ma sai ta cika gida da yara. Sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Ta tashi ta fice ta bar ta nan zaune ta kasa magana. Haka ta wuni tana tunani kala-kala tana jiran Abban Khalifa ya dawo. Don wannan zargin da ake mata lallai sai ta gaya masa. Don bata san me za su gaya masa ba shi ɗin. Yara suka yi ta tambayar ta ko ba ta da lafiya tana cewa a'a. Haka har ya dawo daga kasuwa, ba wajenta yake da kwana ba. Don haka sai da zai kwanta sannan ya shigo ya wuce ɗakinsa ta bi bayan shi tana riƙe da flask ɗin shayi. Duk da dai kwana biyu daman ya rage shan shayin, ta ajiye kayan bayan ta masa sannu da shigowa. Ta koma gefen gadonta ta zauna. Ya ɗan fara danne-danne a waya sai kuma ya ce, "Bari na je, sai da safe ko?" Ta ce, "Yau Hajiya Sa'a ta shigo min da wasu maganganu." Ya ce, "Na me fa?" Nan ta labarta masa abin da ta gaya mata. Ta rufe da cewa, ya za a yi ta ce ni ce na lalata wa amarya ciki, haba mana. Ya ƙura mata ido na ɗan lokaci kamar yana karanto wani abu a fuskarta. Abin da bata sani ba shi ne, sun tattauna da Sa'a kuma ya nuna mata ya rasa yadda zan yi confronting Rabi, amma yanzu ya samu hanya. Ya ce, to ke me kika ce mata? Yaya, me na ce mata? Wannan fa ƙazafi ta zo ta yi min da cin fuska. Sannan ka ce me na ce mata? To wallahi zan ɗauki komai amma ba zan ɗau sharri irin wannan ba gaskiya. Ta faɗa tana share ƙwallar da ke idonta. To ki kare kanki mana. Kai da ba kai laifi ba ai kai kake da hujja. Ki kare kanki, kin yi mata wani abin ne ko baki yi mata ba? Ta ɗago idanuwanta da suke cike da ƙwalla ta kalli cikin idonsa. Domin yanzu ta fahimci inda ya dosa. Ta share hawayenta da bayan hannunta ta ce, "Idan dai har a shekaru 25 da muka yi a tare ban kai ka bayar da shaidata ba, to lallai babu wanda zai iya shaidata a duniya. Kai ka san ba na shirka kuma ba na sharri. Amaryarka ba ta kai na yi asarar lahirata saboda ita ba, ko kai ma ba ka kai na yi asarar lahirata saboda kai ba balle ita. Ko cikin shege ka yi wa karuwa a yanzu babu abin da zan yi mata na cutarwa balle matarka ta aure, cikin halal wai na lalata." Ta ɗan tsaya da magana ta sake kallon shi tana murmushi, yayin da fuskar ta ta riga ta jiƙe da hawaye. Ta ɗora hannunta a kan hannun shi da yake ajiye a kan gadon sannan ta ci gaba. Idan da ina yin waɗannan abubuwan auren ne ba zan bari kai ba. Amma ba na yi, kuma da yardar Allah har na mutu ba zan yi wa wani asiri ba. Allah ya bayyana gaskiya kuma Allah ya saka min. Ya zare hannunsa ya miƙe tsaye.
To me aka yi miki da za ki ce Allah ya saka miki? Babu abin da aka yi min, duk wanda aka yi mawa Allah ya saka masa. Ai shi kenan, ni bari na je sai da safe na ƙarasa zancen. Ya faɗa yana nufin hanyar ƙofa. Mun ma gama insha Allah, Allah ya ba mu alkhairi. Ta faɗa cikin ƙosawa. Ya fice ya bar ta a nan tana tunani kala-kala tana share ƙwalla. Yau ita mijin take zargi da yin asiri ta kashe mishi ɗa? Tabbas yanzu ta fahimci dalilin da ya sa kwana biyu ya canza mata. Ko don shi ma kada ta yi masa asirin ne? Lallai idan ba a yi maka kishiya ba, ba ka gama ganin jarabawar aure ba. Ta faɗa a fili tana share hawaye. Shi dai daina shiga ɗakinta, amma abubuwa duk sun canza. Sai ya dinga wani cika yana batsewa. Ko magana ta yi da ƙyar yake amsawa. Da ta gane haka sai ta daina tsayawa su haɗu. Idan ta ajiye masa abincin sai ta bar wajen. Yana cin abincin daidai gwargwado amma duk yadda yake son zoɓo da shayi ko ta ajiye ya daina sha, sai dai ita da yara su shanye kayansu. Da aka kwana biyu ma sai ya daina cin abincin kwata-kwata. Duk da haka bata fasa girkawa ba tunda shi ma bai fasa cefane ba. Ta kasa gaya wa kowa wannan abin takaicin. Sai dai kullum dare ta ware awa ɗaya da take tashi ta yi sallah kuma ta yi addu'a. Khalifa ne ya fara jiyo zancen a wajen abokinsa a Islamiyya. Kai Khalifa, wai na ji fa ana ba wa mamanmu labari wai momin ku ce ta kashe wa amaryar gidanku bebi tun yana ciki. Ya tambayi Khalifa. Ya rasa amsar da zai bayar don bai ma fahimci zancen ba. A guje ya ƙarasa gida yana haki yana shiga ya wuce kicin inda ya jiyo motsinta. Don haka ya runtuma da gudu. Ina ka baro min autana kake wannan uban gudun? Kafin ta rufe bakinta ya faɗa jikinta gaba ɗaya yana haki hawaye na bin idonsa. Gabanta ya faɗi. Kai da waye Khalifa, ina ƙaninka? Ta jero masa tambayar a cikin yanayi na razana. Kafin ya ba ta amsa Auta ya shigo da sallama ya ja ya tsaya ganin yanayin da suke ciki. Sai da ya ɗago ya kalli fuskarta sannan cikin shashshekar kuka ya tambaye ta. Momi, wai da gaske ke kika kashe wa amaryar Abba beban da ta haifa ba rai tun kafin ta haife shi? Gabanta ya sake faɗuwa. Ta shiga tsananin damuwa. Yayin da shi kuma Auta ya zaro ido tare da dafa ƙirji. Tana buɗe baki za ta ba shi amsa ƙwallar da take ɓoyewa ta ƙwace. Subhanallah ta faɗa a fili. Ta rungumo Khalifa ta kamo hannun Auta suka fito falon suka zauna. Kirawo Mamadu da Salim. Suna ɗaki suna game, ta ce da Auta. Da yake Baba Ƙarami da Ahmad mai bin sa ba su dawo daga makaranta ba. Bayan sun fito su ma suka zauna suka kewaye ta suka yi tsuru-tsuru ganin Momi tana ƙwalla. Ta fara bin su da kallo. Hawayenta na ƙara yawa domin ta ma rasa ta inda za ta fara wannan bayani. Ta riƙe hannun Khalifa ta ce, mutum baya kashe mutum, Allah ne kaɗai yake kashe bawa. Ka tuna lokacin da Anty Bahijja ta haihu babu rai har ka ce min da ku aka je aka binne yaron? Duk suka ɗaga kai alamar i. To wa ya kashe mata yaron da ta haifa babu rai? Ahmad ne ya ba ta amsa, Momi ba fa kashe shi aka yi ba, haka Allah ya ƙaddara. Dama ai ana yi ba wai sabon abu ba ne. Ta goge ragowar hawayen da ke fuskarta sannan ta ci gaba. Yawwa, to irin abin da ya faru da matar babanku kenan. Ni ban isa na kashe kowa ba, kuma ban san yadda aka yi ba. Amma ita da 'yan uwanta suna zargin wai ni ne musu asiri na kashe yaron. Allah ya sani kuma kuma kun sani ba na bin bokaye. Amma suka ƙirƙira min wannan sharrin suka ce ni ce. Ban ma san sun gama bazawa a unguwa ba sai yanzu da Khalifa ya jiyo a Islamiyya. Ban yi niyyar gaya muku ba, amma tunda an fara gaya muku dole na yi muku wannan bayanin. Allah shi ne shaidata kuma ku ne shaidata. Allah nake roƙa ya bayyana gaskiya. Momi, Inna Sa'a ce ko? Ahmad ya tambaya. Kafin ta ba da amsa Auta ya riga ta. Har da wannan tsohuwar ma mai kama da mayu da muka je tana miki kallon raini. Ban san waye ba amma Allah ya sani. Kuma ban ce ku nemi faɗa da kowa ba. Ku bari Allah zai warware, kun ji ko? Gaya muku ne saboda tunda an riga an fara gaya muku a anguwa to gara na yi muku bayani ku samu natsuwa. Ban yi ba kuma da izinin Allah ba zan yi ba har abada. Nan dai ta gama kwantar musu da hankali tare da nuna musu abin ba na faɗa ba ne. Su ƙyale kowa su taya ta addu'a. Dadin ma shi ya sa ya daina kula ki ko Momi? Madu ya tambaya da ya ga tana shirin tashi ta koma kicin. Wannan kuma ba maganar ba Ka ba ce CID officer. Ta ba shi amsa ta fice ta bar su. Duk da bata ji daɗi da maganar ta fita har aka fara tara yaranta ana tambayar su ba, amma ta samu natsuwa da ta yi musu bayani, kuma ta gaya musu su ƙara dagewa da addu'a. Wasa-wasa abu har ya ɗauki wata 2 an shiga na uku. A maƙotansu da suke mutuncin ma mutum biyu sai da suka tambaye ta, domin a faɗar su duk inda 'yan unguwar suka haɗu to gulmarta ake yi. Dama kuma wasu na jin haushinta wai ba ta kula mutane, kuma haka Allah ya yi ta ba ta son shige-shige da surutu. Haka har kowa ya gaji aka bar zance. Ko da ta je ta gaya wa Yaya Shafa ma ƙara kwantar mata da hankali ta yi, ta ce mata ta ƙara dagewa ta samu ta shirya da mijinta, a hankali ta wanke kanta, kada ta yi fushi saboda ba a fushi da miji. Haka ta dawo ta yi ta neman shiri, duk abin da ta san yana so sai ta ƙara dagewa a kai kuma tana yi tana addu'a. Haka za ta yi girki ya ƙi ci, in ta je ɗakin shi kuma ya ce me ya sa za ta sa shi a gaba. Haka za ta wuce ɗakinta ta kwana tana kuka. Duk hanyar da ta biyo sai ya ƙwace. Da ya gane tana nan shiri ma sai ya ƙara sabon wulaƙanci. Tun tana sharewa har ta gaji ita ma ta fita harkar shi. Hawayenta ya bushe damuwar ma duk ta daina. Hidimar gabanta kawai take yi tana ƙara addu'a. Abu ɗaya ne yake damunta rashin abin yi. Karatu dama iya sakandare ta yi ya aure ta, don haka babu maganar aiki kuma babu sana'a. Amma da yake mace ce mai son karatu sai ta zama karatu ne yake ɗebe mata kewa. Haka dai ta ci gaba da haƙuri. Wajen amarya kuwa, rayuwarta take yi, tunda yanzu ta samu komai a wajenta Abban Khalifa yake yi. Zuwa yanzu mafi yawancin kayansa ma da na sawa da na amfani ya dawo da su ɗakinsa na ɓangarenta. Duk da dai har yanzu yana rabon kwana da Rabi, amma hankalin shi duk yana kan amaryarsa. Da taimakon Yaya Sa'a sun gamsar da shi cewa shi kanshi wasu abubuwan asiri Rabi take masa, shi ya sa take yawan yi masa zoɓo da shayi mai ganye kala-kala. Don haka shi yanzu Rabi ta sane masa, tsoron sharrinta kawai yake yi. Duk da wasu lokutan yana shakkun yadda za a yi Rabi ta cuce shi, amma ya san ɗan adam yana canzawa. Da wannan damar amarya ta yi amfani ta tuna masa alƙawarin da ya yi mata na zai sa ta a jami'a ta ci gaba da karatu. Matsalar da aka samu SSCE ɗinta ba ta yi kyau ba, don haka ya ce yanzu ana farkon zangon karatu, ta ba shi lokaci zuwa ƙarshen zango za a samar mata makaranta ta sake SSCE ɗin. Nan da nan ta ci gaba da shirye-shiryenta da kuma tanadin wadda za ta zauna mata jarabawa. Haka kawai ta tsiri wata sara. Sai yamma ta yi sai ta kunna rediyo ta sa waƙar Gwanja, Allah ya aika munafikinmu ƙarshen nesa. Ta ƙure balam sosai da yake ba fili tsakaninsu kamar a falon Rabi aka kunna. Haka ta yi ta danne zuciyarta tana ba wa yara haƙuri. Haka dai rayuwa ta ci gaba har kawo wannan lokacin. Da yamma ya dawo daidai lokacin Rabi ta gama gyaran ɗakin shi. Ta saka turaren wuta ta janyo ƙofar. Ya shigo. Baba ƙarami yana biye da shi ya riƙo masa jakarsa da makullin mota. Yana buɗe ɗakin ragowar hayaƙin yana yawo a ɗakin, ita kuma tana kawo kai. Sannu da zuwa. Wannan hayaƙin na meye ba na so a daina sa min shi a ɗaki. Ya faɗa ba tare da ya amsa ba. Baba ƙarami ya ajiye masa jakarsa ya wuce. Turaren wuta ne fa da na saba sakawa, ta ba shi amsa. To kada a sake saka min shi a gida. To, ya wuce ya shiga banɗaki. Nan ta tashi jiki babu ƙwari ta fice. Tun abubuwa suna saka ta kuka har hawayenta sun bushe, don haka ta ci gaba da harkokinta. Momi, idan an idar da sallar isha'i za mu je anguwa ni da Buhari. Baba ƙarami ya gaya mata lokacin da zai tafi masallaci. To Baba, amma don Allah kada a wuce 9:30 ba a dawo ba. Ta ba shi amsa. Ana idar da sallah ko ya nemi acaɓa ya haye sai gidan Baffa Hassan. Sai da suka gaisa sannan ya yi wa Baffa Hassan bayanin abin da ya kawo shi. Baffa Hassan da Baba Yalwa duk sun sha mamaki. Sun ba shi baki kuma Baffa ya yi alƙawarin lallai zai yi wa Abban nasu magana. Kafin Baffa ya samu damar kiran Abban jinya ta kwantar da shi. Hawan jinin shi ya tashi, har sai da aka kwantar da shi asibiti. Bayan ya ɗan farfaɗo Abban Khalifa na gefensa da shi Baba Yalwa. Ya tashi ya zauna ya jingina da kan gadon. Sannu Baffa. Yauwa Alhajin Allah, sannu da ƙoƙari, ya iyalan naka? Lafiya ƙalau suke Baffa. Ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ci gaba da cewa. Game da iyali Alhajin Allah, duk lokacin da ka zargi wani abu game da iyalinka to ka yi bincike kafin ka yanke hukunci.
Ina sane da abubuwan da suke faruwa a gidan naka. Ya buɗe baki zai yi magana ya ɗaga mishi hannu alamar ya tsaya, sannan ya ci gaba. Ka zurfafa bincike. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.